Duk wata doka da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa, duk wani abu da Allah subhanahu wa ta'ala ya gindaya, ka kiyaye wannan abu. Umarni da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayar, ka bi wannan umarni. Hani da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, ka hau, kada ka yi wannan abu da Allah ya hana. Duk wani abu wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zana ma layi, kada ka wuce wannan layi. Ka yi iya ƙoƙarinka ka tsayu a kan wannan layin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsayar da kai. Saboda addinin musulunci addini ne da yake da iyakoki, addini ne wanda ba a bar mu kara zube ba, addini ne wanda ya zo mana da bayanin komai, ya gaya mana yadda za mu yi komai, an umarce mu da abubuwa, an kuma hane mu da abubuwa. Kamar yadda ya tabbata a wani hadisi, duk da maganganun malamai akan hadisin, amma wasu malamai sun hassana shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Inna Allaha farada fara'id", lallai Allah ya farlanta wasu farillu, wasu abubuwa Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mana su akan ƙa'ida ta dole mu yi waɗannan abubuwan, ya wajabta mana waɗannan abubuwan. Fala tudayyi'uha, saboda haka kada ku wulaƙanta waɗannan abubuwan, kada ku tozarta waɗannan abubuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu yi sallah sau biyar a yini da dare, kada ka tozarta wannan umarni. Yi ƙoƙari ka yi wannan sallan, yi ƙoƙari ka kiyaye rukunan wannan sallan, yi ƙoƙari ka kiyaye sunnoninta, yi ƙoƙari ka yi ta a kan lokacinta, yi ƙoƙari ka yi ta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar, ya ce: "Sallu kama ra'aytumuni usalli", ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. Yi ƙoƙari ka farlanta sada zumunci, ya farlanta aikin haji, ya farlanta azumi, ya farlanta kaza da kaza. Duka waɗannan kada ka tozartar da waɗannan abubuwa. Tozartar da su kuma shine ka ƙi yin su, ko kuma ka ƙi yin su ta yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka yi su. Idan ka ƙi yin su, wannan kwata-kwata ka bijire wa umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kuma ka yi su ta wata hanya ba yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni a yi su ba, nan ma ka tozarta su saboda ba yadda Allah ya ce a yi ka yi ba. Saboda haka, inna Allah farada fara'id fala tudayyi'uha wa hadda hududan fala ta'taduha. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi iyakoki, kamar da wani wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: "Ala wa inna likulli malikin hima, ala wa inna hima Allahi maharimuhu." Lallai kowane sarki yana da iyaka, yana da wato wurin da ba a wucewa. Shi kuma iyakan Allah subhanahu wa ta'ala shine abubuwan da ya haramta. Duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce haramun ne, yi ƙoƙari ka nisanci wannan abu. Wa harrama ashiya'a fala tantahikuha, ya haramta wasu abubuwa, kada ku keta wannan alfarma na haramci da yayi. Ya ce kada ku yi kaza, kada ku yi kaza, to ku tsaya a iya wannan abu. Wa sakata an ashiya'a rahmatan lakum ghayra nisyan, haka kuma ya yi shiru akan wasu abubuwa saboda rahama, saboda tausayin ku. Saboda haka kada ku tambaya akan waɗannan abubuwa, shine la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasukum. Idan ka wato ainihin tsayu akan dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka yi, ka yi wannan abu. Duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka bari, ka bar wannan abu. Daga cikin ihfazillaha akwai kiyaye kanka, karan kanka, gaɓoɓi. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce ka da gaɓoɓi, kana da kunne yana ji, kana da ido yana gani, kana da harshe yana magana, kana da hannu yana kamawa ko ya taɓa ko wani abu, kana da ƙafa kana tafiya da ita. To duka waɗannan gaɓoɓin ka kiyaye dokokin Allah da su. Duka waɗannan gaɓoɓi yi ƙoƙari ka ga ka wazzafa su, ka yi amfani da su ta yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake. Kuma zai tsai da kai a ranar tashin alƙiyama, zai tambaye ka bisa waɗannan ni'imomi. Yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula." Da jinka, da ganinka, Da zuciyarka gaba ɗayansu ababen tambaya ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kai jin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka, ka yi amfani da shi wurin jin abin da Allah yake so na karatun Alƙur'ani, na wa'azi, na nasihu, na abubuwa da suka kamata, ko kuma ka je ka ɓasa? Idan kana so ka tabbatar da ni'ima na kallo na ido, ka tambayi makaho ya yake ji, ya yake rayuwan shi, za ka ga zai gaya maka lallai ba ƙaramar ni'ima ba ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka. Kuma sanadiyan baka wannan ni'iman shine don ka bauta mishi. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ba a ban halicci aljanna mutum ba sai don su bauta mini, inji Allah subhanahu wa ta'ala. A ƙarƙashin wannan Allah ya sakkare duk wasu abubuwa na ni'imomi wa bayi, saboda wannan raya, wannan hadafin, wannan manufar ta tabbata na bautan Allah subhanahu wa ta'ala. To duk wasu abubuwa ba wannan kaɗai ba, duk wasu gaɓoɓi da suke jikinka, yi ƙoƙari ka ga cewa ka amfana da su wurin bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Ka kiyaye Allah subhanahu wa ta'ala kenan, ka kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Bakinka da cikinka, yi ƙoƙari kada komai ya shige su sai halal, sai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta maka. Halal kuma ta hanyar shi karan kanshi wannan abu, saboda akwai abubuwa wanda a karan kansu halal ne, akwai wasu abubuwa wanda a karan kansu haramun ne. Ka ɗebi shinkafa da wake, halal ne, Allah ya halatta maka, da naman kaza, da naman tsuntsu, da naman rago, da naman kaza, duka waɗannan abubuwa ne waɗanda a karan kansu halal ne, Allah ya halatta maka. Amma kuma naman mushe, naman alade, ko giya, ko wasu abubuwa waɗanda suke haramun ne, su kuma kaga a karan kansu Allah ya haramta maka. To halal a karan kanshi ka amfani da shi, haramun a karan kanshi ka nisance shi. Sannan kuma abu yakan iya kasancewa halal ne a karan kanshi, amma kuma hanyar da aka bi wurin samun shi haramun ne, to wannan shi ma ya zamo haramun. Kuɗi yanzu da za ka ɗauka ka sayi abu, ko mu ba da misali da nama da muka faru, naman kaza da za ka ɗauka ka ci, idan ka ɗau kuɗi na halal ka saye shi, halal ne a karan kanshi, halal ne, sannan kuma hanyar da ka bi ka same shi hanya ce ta halal. Naman kazan da kanshi dai ba a canza shi ba, sai ka sato shi a kasuwa ko ka sato kuɗi ka je ka saye shi, kaga a karan kanshi halal ne, amma kuma hanyar da aka bi aka same shi ba halastacciyar hanya ba ce. Saboda haka wannan hanyar ta mai da wannan naman haramu, wannan naman sai ya zamana shi ma ya zamo haramu. Saboda haka kenan sawa'un ya kasance abun da yake halal ne haram ne a karan kanshi, ko kuma abun da aka same shi ta hanyar haramun, duka wannan kan nisance shi. Kada ka yadda ka sa wato wata nama, wata tsoka na jikinka da ginu akan haramun. Wannan yana da hatsarin gaske. Allah subhanahu wa ta'ala a wurare da yawa, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa sun mana hani akan wannan. Yi ƙoƙari ka rayu akan halaliyarka. Idan baka samu halal ba, ka yi haƙuri, ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya hore maka hanya na halal. Duk abin da baka same shi ta hanyar halal ba, ka yi haƙuri da wannan abun, shi ya fi maka. Wanda kuma idan muka duba za mu ga rayuwarmu a yanzu tana cike da abun tausayi, saboda yadda da yawa daga cikinmu suka kawar da kansu akan abun da zai shigo musu. Ake hali na yaki halal yaki haram, kamar yadda Bahaushe yake faɗa. In dai zan samu, to ba ruwana na hanyar da zan bi, kowace hanya ce, damuwan da in samu. Wasu a ce ana cikin tsanani, ana cikin ƙunci, ana cikin kaza, ana cikin kaza. Wallahi babu wannan magana. Duk tsananin da ake ciki, duk ƙuncin da ake ciki, yi ƙoƙari ka tabbatu akan halal, ka tabbatu akan abun da Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta maka. Sawa'un ɗan kasuwa ne kai, yi ƙoƙari duk wata hanya ta haramu ka toshe daga kasuwancinka. Kada ka yi ta'amuli da riba, kada ka cuci mutane, kada ka dubi hancin mutane, kada ka yi duk wani ta'amuli da abun da yake haramun ne. Malamin makaranta ne kai, yi ƙoƙari Ka yi aikin da halaliyarka za ta shigo maka. Yana daga cikin neman haramun ka ƙi yin aikin da aka sa ka kuma ka karɓi kuɗin wannan aikin. Kana aikin gwamnati ko kana malamin makaranta ko kana wani abu mai kama da haka, an baka responsibility, za ka shiga aji ƙarfe kaza zuwa kaza, za a baka naira kaza a ƙarshen wata, sai ka ƙi shiga aji a wannan lokaci, to fa ka samu matsala daga nan. Wannan salarin da aka baka na wannan aikin naka fa, ka sani ba halaliyar ka ci ba, ka shigo da wani abu saboda ne, saboda ka ƙi cika agreement na aiki. Sai dai inda uzuri ka yi reporting an baka dama. Amma matuƙar yadda musamman makarantun gwamnati ake wasa da aiki, to lallai akwai ƙura wallahi. Mu je kuma misali wani aiki, ayyuka na gwamnati, ayyukan offices ko wani abu mai kama da haka, ko aiki na ɗamara, wanda wannan ya zamo babban barazana ga mutane, wanda kawai in mutum ya samu kamar kawai yana ga an buɗe mishi ƙofa ne na yayi ne, ya samu daman da zai yi ne, zai samu abubuwan da ya ga dama ba tare da wani lissafi ba, saboda ne, saboda ya samu dama. To wannan yana da hatsari, matuƙar hatsari. Ka je yau ka ga yadda jami'an tsaronmu suke a kan hanya, yadda suke ta'amuli da cin hanci da rashawa, yadda suke ta'amuli da komai yaki halal yaki haramu. To lallai wannan ba ƙaramin illa ba ce ga karan kanshi shi wanda yake cin, sannan kuma ba ƙaramar illa ba ce ga ƙasa, ba ƙaramar illa ba ce kuma ga sauran al'umma gaba ɗaya. Zai shafi kowa da kowa ne idan wannan ta'amulin ya ci gaba da wato ainihin yawaita. Sannan yi ƙoƙari bakinka ka kiyaye shi, kada ya furta abu sai mai kyau. Bakinkan nan Allah subhanahu wa ta'ala wurare da yawa ya nuna mana cewa kalmomin da muke furta wannan fa ana ƙidaya su. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da mutum zai furta akwai raqibun atid yana nan ko suna nan suna rubuta waɗannan abubuwa, suna rubuta duk abin da ka furta mai kyau ko mara kyau. In mai kyau ne za ka je ka same shi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, in mara kyau ne shi ma za ka je ka tadda shi. Wa wajadu ma amilu hadira wa la yazlimu rabbuka ahada. Kowa zai tadda abin da ya aikata a hallare a halarce, ba zai kuma Allah subhanahu wa ta'ala baya zaluntan kowa, Allah yana yi wa kowa adalci ne. Haka kuma Allah subhanahu wa ta'ala sauran gaɓɓanka musamman al'auranka da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka, yi ƙoƙari ita ma ka kiyaye ta, kada ka yi amfani da ita sai inda Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam wani hadisi yake cewa man yadman lima baina lihiyaihi wa ma baina fakhidaihi adman lahu aljanna. Duk wanda ya lamunce mini abun da ke tsakanin lihiyaihi, wato haɓan shi na sama da na ƙasa shine harshen shi, ya kiyaye mini harshen shi, bai yi ɓaramɓarama da harshen shi ba, ya faɗi abun da yake yardar da Allah subhanahu wa ta'ala da harshen shi, ya kuma guji abun da Allah baya so da harshen shi, sannan kuma ya lizince mini, ya bani wato lazimin abubuwan da suke abun da ke tsakanin cinyoyin shi guda biyu, wanda shine al'auran shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya kiyaye waɗannan abubuwa guda biyu to adman lahu aljanna, ni kuma na lamunce mishi aljanna. In dai ya lamunce mini waɗannan abubuwa, ya yi amfani da su yadda ya kamata, annabi ya ce ni kuma na lamunce mishi aljanna. Ba za mu fahimci girma da muhimmancin wannan magana ba sai mun kalli rayuwarmu na yau, wanda mafi yawan abubuwan da suke halakar da mu a yanzu ba sa wuce waɗannan abubuwa guda biyu. Ko dai ka samu harshen mutum ya halakar da shi, wanda yau ba mu ɗauki ƙarya laifi mai girma ba, ba mu ɗauki cin naman mutane laifi mai girma ba, ba mu ɗauki gulma da kinibibi da menene waɗannan abubuwa afatul lisan, illolin harshe, ba mu ɗauke su wasu abubuwa masu girma ba. Haka kuma idan muka ɗauki ɓangaren al'aura, zinace-zinace, luwaɗi, maɗigo, abubuwa da dama, ba sai wai al'auran karan kanshi ba, zina ta hanyar kallo, zina ta hanyar taɓawa, zina ta hanyar kaza, ta hanyar kaza, ta hanyar kaza, Yawanci yanzu ba mu ɗauki waɗannan wasu abubuwa masu girman gaske ba. Idan kana so ka tabbatar da haka, ka je jami'o'i ko ka je wasu makaranti waɗanda ake ba wa ɗalibai hurriya, ake ba wa ɗalibai ‘yanci su yi abin da suka ga dama. Za ka ga yadda ‘ya'yan musulmai suke ta'amuli, mazansu da matansu ake cakuɗeɗeniya, ba a ma ɗauki hakan a bakin komai ba. Yadda yau ɗan musulmi wanda aka haife shi a cikin musulunci, ya tashi a cikin musulunci, za ka ga ya zo ya samu mace wadda ba muharramar shi ba, ba uwar shi ba, ba ƴar shi ba, ba kowan shi ba, ya ba ta hannu sun gaisa. Kai, ba da hannun ma yana da sauƙi, wani in ya zo rungume ta zai yi. ‘Ya'yan musulmai yau ana samun su da ire-iren waɗannan abubuwa. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tashi cewa yayi wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina. Ba fa cewa aka yi kada ka yi zina ba, inda an ce kar ka yi zina da sauƙi, amma kada ka kusance ta, ma'ana duk hanyar da za ta iya kai ka zuwa ga zina, ko da kana da tabbacin ba za ka faɗa cikin zinar ba, ka kiyayi wannan hanyar, ka nisanci wannan hanyar. Kaga waɗannan abubuwa ne da idan muka fahimci yadda suke, za mu ga cewa lallai in mutum ya iya kiyaye su, ya iya faɗa da zuciyar shi, to lallai akwai yiwuwar Allah subhanahu wata'ala zai dube shi da rahamarsa. Idan kai duka waɗannan abubuwa da ma duk wasu abubuwa da ba mu iya ambatawa ba, wanda yana daga cikin bin dokokin Allah, sai Allah ce shi kuma zai kiyaye ka. Idan kai waɗannan, to ka kiyaye Allah subhanahu wata'ala. Shi kuma Allah sai ya ce zai kiyaye ka. Ta wace hanya zai kiyaye ka? Na farko, Allah zai kiyaye ka a nan duniya. Allah zai kiyaye ka, ba za ka yi wato ainihin wani Allah wani abu mummunan abu ba zai same ka a nan duniya ba. Allah zai kiyaye maka rayuwarka, ya rufa maka asiri a nan duniya. Sannan kuma Allah zai kiyaye maka imaninka da addininka, zai kuma karɓe ka kana matsayin mu'mini. Saboda inna Allah la yudi'u ajral muhsinin, Allah baya tozarta ladan waɗanda suke muhsinai, waɗanda suka bi shi sau da ƙafa, waɗanda suka kiyaye dokokin shi, waɗanda suka zamo masu kyautatawa wurin mu'amala da shi. Allah baya wulaƙanta irin waɗannan mutane. To idan ka kiyaye Allah subhanahu wa ta'ala, kai ma Allah subhanahu wa ta'ala zai kiyaye ka. Allah subhanahu wa ta'ala ce wallazina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum, waɗanda suka nemi shiriya. Malaman tafsiri suka ce wallazina ihtadaw yana nufin wallazina qasadu hidaya, waɗanda suka nufi shiriya, suka neme shi, suka yi himma, suka himmatu akan za su tsaya akan shiriya, suka nemi sanin dokokin Allah, suka kuma yi azaman tsayuwa akan dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ce zadahum huda, Allah zai taimake su, zai sauwaƙe musu hanyoyin shiriya, zai kuma datar da su, zai ƙara musu shiriya. Saboda Bahaushe kanshi ya ce wai Allah ya ce tashi in taimake ka, ko duk da ba aya kai tsaye da Allah ya ce tashi in taimake ka, amma akwai masu ma'anoninta irin waɗannan ayoyi, irin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, waɗanda suka yi ƙoƙari suka tashi suka nemi abubuwa saboda Allah subhanahu wa ta'ala, to za mu shiryar da su hanyoyinmu, za mu buɗe musu ƙofofinmu. To idan ka tashi ka nemi shiriya ta hanyar tsayuwa akan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya so ya kuma yarda da shi, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya taimake ka ta hanyar tabbatar da kai akan waɗannan abubuwan. Sannan ko a nan duniya Allah subhanahu wa ta'ala ba zai wato ainihin tozartar da kai ba. Allah subhanahu wa ta'ala ba zai tozarta ka a rayuwa ta duniya ba, kuma ba zai tozarta ka a rayuwa ta lahira ba. A daidai wannan gaba, idan muka duba misalan wasu daga cikin annabawan Allah alaihimus salam, za mu ga wannan abun da muke faɗa a aikace. Annabi Yusuf alaihi salam, idan muka duba tarihin shi da Allah ya ba mu a cikin Alƙur'ani, suratu Yusuf, da irin ƙalubale da suka same shi tun daga kan ‘yan uwan shi, hasada da suka yi ta shi, wanda ta kai ga har suka ɗauke shi suka je suka jefa shi a rijiya. Daga nan suka yi aka abin da ya faru ya faru, har suka zo kuma suka sayar da shi. Aka sai da Annabi Yusuf alaihi salam a matsayin bawa.
Daga nan ya tafi gidan Azizu Misra, ya je ya ci gaba da fuskantar ƙalubale, ƙalubalen Imratul Aziz, wanda ta nemi su yi alfasha da Annabi Yusuf alaihi salam. Annabi Yusuf ya ƙi amincewa. Sanadiyan wannan ya shiga ƙalubale iri-iri, wanda ya fuskanci kuma wasu ƙalubale daga sauran matan gari duka, wadda ta kai har aka je aka ɗaure Annabi Yusuf a gidan yari. Duka waɗannan gwagwarmaya da ƙalubale da Annabi Yusuf alaihi salam ya fuskanta, a ƙarshe sai mafarkin shi da ya yi tun yana yaro sai ya tabbata, da cewa in qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidina. Sai wannan mafarkin nashi ya tabbata. Ta wace hanya? Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaka shi, sai ya zamo minista daga cikin ministocin Misra gaba ɗaya. Allah ya ɗaukaka shi, ya ba shi mulki, ya buɗa mishi, har waɗannan ‘yan uwan nashi da suka guji faruwan haka suka dawo tilas saboda hukuncin Allah suka shiga ƙarƙashin shi. To sai Allah ya kawo mana wata aya wadda malaman tafsiri suke cewa ita ce aya mai waliya na suratu Yusuf. Wato duk labarin da Allah ya ba mu a suratu Yusuf, manufar ita ce wannan ayar guda ɗaya, shine innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Lallai wanda yayi takawa, wanda ya kiyaye dokokin Allah, shine takawa, shine ihfazillah, wanda ya kiyaye dokokin Allah, ni na yi bari na bari, wa yasbir, kuma yayi haƙuri, haƙuri ta hanyar bin Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da Allah ya ce a yi taklifi ne, taklifi yana da wahala, sai ka yi haƙuri ka bi wannan umarni. Haƙuri ta hanyar kaucewa saɓon Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta, wataƙila zuciyarka tana so, amma sai ka yi haƙuri a kai. Haƙuri a kan ƙaddarar Allah subhanahu wa ta'ala masu zafi, wanda ba haka ake so ba. Allah ya ƙaddari na masifa, za ka shiga bala'i, za ka shiga kaza, za ka shiga kaza, duka sai ka yi haƙuri irin yadda Annabi Yusuf alaihi salam ya yi haƙuri da irin waɗannan ƙalubalen da ya shiga. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Allah baya tozarta wato sakamakon waɗanda suka kyautata, waɗanda suke muhsinai ne. Da wannan sai malamai suka ce da attaqwa da asabru da al-ihsanu su ne awamilun nasri, su ne sabubban cin nasara a rayuwa. In kana so ka yi nasara a rayuwa, to ka riƙe waɗannan abubuwa guda uku. Na farko taƙawa, ka kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Na biyu, ka zamo mai haƙuri ta fiskokin da muka ambatan nan gaba ɗaya. Na uku, ka zamo wato mai ihsani, mai wato kyautata bautan Allah subhanahu wa ta'ala. To shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala in kai waɗannan, to da yaddan shi ba zai barka ka tozarta ba a nan duniya, kuma ba zai bari ka tozarta ba a nan lahira. Wannan hadisi da muke karantawa yana ƙarfafa wannan aya da kissa ta Annabi Yusuf alaihi salam, kamar yadda za mu ga wasu ayoyi suna ainihin wato ƙarfafa wannan wato aya da muka wato ainihin karanto. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Idan muka ɗau Annabi Musa alaihi salam, lokacin da Fir'auna ya koro shi da shi da mutanen shi, falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakuna. Yayin da Annabi Musa alaihi salam ya guji Fir'auna, Fir'auna ya biyo shi da tawagan shi. Ga Annabi Musa alaihi salam yana gudu da tawagan shi, ya iso kogi, ga kuma Fir'auna ya biyo shi da tawagan shi, za su kama su, za su kakkashe su. Shine falamma tara aljam'ani, tawagan Annabi Musa da tawagan Fir'auna sun ga juna. Sannan kuma Annabi Musa alaihi salam gaban shi kogi ne, in ya shiga zai halaka, bayan shi kuma Fir'auna ne, in ya dawo zai kashe shi. Gaba kura baya siyaki da Hausawa suke cewa ko ta ina. Sai mutanen Annabi Musa alaihi salam suka ce inna la mudrakun, lallai an riske mu, haƙiƙa Fir'auna zai zo ya halakar da mu, haƙiƙa dukan mun gama yawo, shikenan kawai. Amma Annabi Musa alaihi salam da yake yana da fiƙa da Allah subhanahu wa ta'ala, sai ce kalla inna ma iya rabbi sayahdi, ina ba haka abun yake ba, Lallai ina tare da Allah na, Allah subhanahu wa ta'ala zai shiryar da ni, zai kawo mini mafita. A nan take kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa Annabi Musa wahayi: an idrib bi asaka al-bahr, ka ɗagi wato sandan da ke hannunka ka bugi wannan tekun, wannan ruwan da yake gaban kan ka buge shi da sanda. Yana buga ɗan falaka fa kana kullu firqin ka tawdil al'azim. Nan take sai wannan wato kogin ya dare ya tsage, sai ga hanyoyi sun buɗu a wannan kogi, kowace hanya kamar girman dutse, komi ya tsaya ba komai, kawai ga hanya za su shiga su wuce. Wa azlafna thamma al-akhari, Allah ce sai muka gabato da, muka kusanto da Fir'auna da tawagan shi, muka matso da su suka shiga. Annabi Musa alaihi salam ya shiga wannan kogi ya wuce, su kuma Fir'auna da tawagan su sun shiga, su ma suna cikin wannan kogi. Tawagan Annabi Musa ta gama fita, tawagan Fir'auna ta gama shiga. Wa aghraqna al-akharin, Allah ce sai muka durmuyar da wato sauran gaba ɗaya, sai muka durmuyar da su, muka wato ainihin halakar da su. Summa aghraqna al-akharin kenan, muka durmuyar da su kuma muka tsiratar da Annabi Musa alaihi salam. Wannan yana nuna mana idan ka yi riƙo da Allah subhanahu wa ta'ala ka kiyaye shi, to zai kiyaye ka a komi da komi, zai kiyaye ka a nan rayuwar duniya, sannan kuma zai kiyaye ka a ranar tashin alkiyama daga azabarsa. Allah ce inna fi zalika la'aya, ko inna fi zalika la'aya, lallai a cikin wannan kissa akwai aya, akwai abu ibra, akwai abin da ya kamata mu tunani akai mu ɗauka na darasi. Ba wai kawai ana karanta su ba ne kawai saboda a karanta a wuce. Ihfazillaha yahfazka, ka kiyaye Allah sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye ka. Ka kiyaye Allah ta fiskokin da muka yi bayani, shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala sai ya kiyaye ka ta fiskokin da muka yi bayani gaba ɗaya. A gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ihfazillaha tajidhu tujahaka, a riwayan Ahmad bin Hanbal tajidhu amamaka. Ka kiyaye Allah za ka tadda shi a gabanka, za ka tadda Allah subhanahu wa ta'ala a gabanka. Malamai sun yi wa wannan gaban fassarori mabambanta. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da tajidhu amamaka ko tujahaka, za ka tadda Allah a gabanka, shine za ka tadda shi yana maka nuni ko kuma yana shiryar da kai zuwa ga hanya wanda yake ita ce hanya ta daidai, ita ce hanyar da ya kamata ka bi. Duk wata hanya na alkhairi Allah zai buɗa maka ita ka bi ta. Duk wata hanya ta sharri Allah subhanahu wa ta'ala zai rufe maka wannan hanyar, zai kau da kai daga wannan hanya. Shine tajidhu tujahaka. Wasu malamai suka ce za ka samu Allah kaman yana nan, za ka tadda Allah subhanahu wa ta'ala kaman kana ganin shi, kamar yadda yake a ta'arifin ihsani na hadithu Jibril wanda ya ce mal ihsan ko wa akhbirni anil ihsan, qala an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bauta ma Allah kaman kana ganin shi, in ba za ka iya haka ba to ka bauta ma Allah kana da tabbaci da yaƙinin cewa yana ganin ka. Wasu suka ce to tajidhu amamaka, zaka ke ji kaman Allah subhanahu wata'ala gashi nan kana ganin shi, ta yadda hakan zai baka daman kusantan shi, zai baka daman bauta mishi yadda wato ainihin zaka yi idan kana ganin mutum. Saboda idan kana ganin wato ainihin misali a ce ga gwamna ko sarki ko wani shugaba ko wani mai girma da muke gani a cikin mutane, sai ka zo gaban shi, to za ka nitsu, za ka tattaro nutsuwanka, za ka yi duk abin da ya kamata, duk abin da wato ainihin ba zai ja maka matsala a wurin shi ba, saboda ka san kana gaban shi. To shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala shi ne Ubangijinka, ubangijin wannan gwamnan, ubangijin wannan shugaban, ubangijin kowa da komai. Idan kana bauta mishi alhali kana da yaƙinin cewa yana ganin ka, ko kuma kamar cewa kai kana ganin shi gashi nan, to lallai za ka bauta mishi fiye da komai, za ka bauta mishi yadda wato ainihin makura za ka kai makura wurin bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Wasu suka ce Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake ka a komai, zai taimake ka, zai maka jagora a komai naka, kamar yadda ya tabbata a hadisi ilahi rabbani, Annabi sallallahu alaihi wa sallam Yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawana ba zai kusance ni da wani abu mafi soyuwa a gare ni ba sama da abun da na farlanta mishi. Abubuwan da Allah ya ce dole ne ka yi su, to idan ka yi su Allah zai fi son ka sama da kowa. Wannan zai fi jawo maka soyayyar Allah sama da komai. Sannan kuma Allah subhanahu wataala ci gaba da cewa: ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Bawana ba zai gushe ba yana kusanta na da nafiloli bayan waɗannan abubuwan da na farlanta mishi. In ya ci gaba da kusantowa zuwa gare ni ta hanyar nafiloli, abubuwan da ma ban farlanta mishi ba, Allah ce to zan so wannan bawan nawa. Sannan kuma idan na so shi, fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi. Idan na so shi zan kasance jin shi da yake ji da shi. Malamai suka ce ma'anan wannan kalma ita ce Allah subhanahu wa ta'ala
Sai ya turo da shi ta hannun wani ɗan adam, sai wannan ɗan adam ɗin ya
sila ya zama sababin samun wannan abu. Amma kuma haƙiƙanin mai bayarwa shine Allah subhanahu wa ta'ala. Babu wanda zai baka komai sai da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Shine wa idza sa'alta Fas'alillah, idan za ka roƙi abu to ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, kada ka roƙi kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan a cikin abun da wato Allah ne kaɗai yake da ikon bayarwa, kamar yadda muka ainihin wato yi bayani. Akwai kuma abun da mutum yana iya yin shi amma lokacin da ake ciki baya iya yin shi. Misalin da muka bayar na cewa ka roƙi mutum ya baka 1,000 ko ya baka 500, zai iya baka idan yana da shi yana raye, amma sai ka je kabarin shi bayan ya mutu sai ka roƙe shi ya baka 1,000 ko ya baka 500, wannan ka yi shirka. Saboda me? Bai da ikon da zai baka wannan, ya riga ya mutu, ya riga ya mutu, bai da ikon da zai ji ka ko ya amsa maka wannan addu'ar. Babu wannan maganan, ya shiga cikin roƙon wato mutum abun da bai da ikon ya baka shi, abun da Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai yake da iko. Kaga kenan duka waɗannan abubuwa sai an wannan nasu sosai. Wa idza sta'anta fasta'in billah, idan zaka nemi taimako nemi taimakon Allah kaɗai. Idan zaka nemi agaji zaka nemi taimako cikin abun da Allah ne kaɗai yake iya taimakonka, ka taƙaita akan Allah kaɗai. Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai zai taimake ka akan abubuwa waɗanda shi kaɗai yake ɓanta da yin su, to ka taƙaitu akan roƙon shi shi kaɗai. Amma abun da mutum zai iya, za ka iya roƙon shi, amma shi ma idan ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ya fi, kamar yadda muka faɗa akan wato wa idza sa'alta fas'alillaha. Amma kuma fa idan ka ɗauko abun da Allah subhanahu wa ta'ala ne kaɗai zai iya maka wannan abu, sai ka neme shi a wurin wani Allah, to wannan ka yi shirka, ka haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da wani ta wurin ayyukansu. Saboda haka wa idza sta'anta fasta'in billahi, kuma wannan wato ainihin neman taimakon a komai sannan kuma wa kowa. Allah subhanahu wa ta'ala akwai abubuwa da shi kaɗai yake ɓanta da su, to waɗannan abubuwan tauhidi kaɗai ta Allah shine ka tabbatar mishi da waɗannan abubuwa, ka tabbatar mishi da waɗannan abubuwa. Yana cikin abubuwan da ake yawan samun ruɗani tsakanin Ahlus sunna da waɗanda ba su ba. Sai a ce annabi zai yi kaza, Allah subhanahu wa ta'ala zai yi kaza, ko kuma a ɗauko wata sifa ta Allah subhanahu wa ta'ala sai a bama annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan aka tashi ana kore wannan sai a ce ba kwa son annabi, ku maƙiya annabi ne, kun rage wa annabi daraja, kun rage wa annabi girma, kun rage wa annabi kaza kaza. Wanda kuma ƙashin gaskiya kowa da haddin shi, kowa da haƙƙin shi. Allah subhanahu wa ta'ala yana da khasa'is nashi waɗanda shi kaɗai yake ɓantu da su. Ko annabi sallallahu alaihi wasallam baya tarayya da Allah subhanahu wa ta'ala cikin waɗannan abubuwa. Akwai kuma abubuwa waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ma annabi sallallahu alaihi wasallam daman yin su. To waɗannan abubuwan su za a tabbatar wa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai ƙin annabi ba ne a ce baya kaza baya kaza. Misali a ce annabi bai san gaibu ba ko wani abu mai kama da haka, ba wai ƙin annabi ba ne yasa ake faɗan wannan. A'a, ana faɗa ne saboda Allah subhanahu wa ta'ala shi ya faɗa, shi ya tabbatar wa da kanshi sanin gaibu, sannan kuma shi ya kore. Walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhairi ko fama massani su. Annabi da kanshi Allah ya bashi umarnin ya ce da na san gaibu da na yawaita ayyuka na alkhairi, da kuma duk wani abun da zai zo ya same ni na akasin haka da na kauce mishi, da na kauce mishi. Mutum ya san gaibu ba zai je yayi wato ainihin abun da ya san cewa zai cutu ko wani abu mai kama da haka ba. Waɗannan wasu babuka ne masu zurfin gaske da sauransu. Maudu'in wa idza sta'anta fasta'in billahi, idan zaka nemi taimako nemi taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ka sani al'umma gaba ɗaya tun daga farkon su har zuwa ƙarshen su da za su yi taron dangi su haɗa ƙarfi da ƙarfe gaba ɗayansu tun daga kan farkon halitta har zuwa ƙarshe wanda ma bai zo ba, gaba ɗaya su zo su haɗu gaba ɗayansu su yi tarayya a kan su amfanar da kai wani abu guda ɗaya tak. Annabi ya ce ba za su iya amfanar da kai wannan abun ba Ba za su iya amfanar da kai ba sai da abun da Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta za ka same shi. Allah subhanahu wa ta'ala duk abun da kaga ka samu a duniya dama ya hukunta za ka samu. Kamar yadda muka faɗa, in kana ga wane shine sila, to ko ba a haifi wane ba wallahi za ka samu wannan abu, ko baya duniya za ka same shi. Kawai Allah ya kawo shi ne a matsayin sababi. Saboda haka duk al'umma inda za su haɗu saboda su amfanar da mutum guda ɗaya tak akan wani abu, to Allah subhanahu wataala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za su iya ba, sai dai in daman Allah ya ƙaddari cewa wannan abun zai samu wannan bawan Allah. Idan gata ne, gata da daraja da dama da komai, ina ga dai a rayuwa bai wuce a ce shugaban ƙasa ba ko? Shugaban ƙasa wanda yake kan mulki yana da jami'an tsaro, in jami'an tsaro ne, in abinci ne ba kowane abinci yake ci ba, sai an tabbatar da ingancin shi da lafiyan shi. In sutura ne ba kowanne yake sawa ba. In fita zai yi yau sai an tabbatar da babu matsala, sai an yi shirakiya, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Ko lafiyan shi kalau akwai lokacin da zai je likita ya duba shi, bare kuma in ya ji ciwon kai ko wani abu mai kama da haka, komai yana nan yadda wato iya kulawa ana kulawa da shi. Shi ya fi kowa samun kulawa a ƙasa. Amma kuma mun ga misalai na shugabannin ƙasa wanda suna kan mulkin Allah ya karɓi rayuwarsu, suna kan mulkin Allah ya karɓi rayuwarsu. Idan kuɗi ne da dukiya da likitoci, babu wani likita a duniya da ba za a iya nemo shi ya duba su ba. Amma me haka suna gani suna ji duk suka bari Allah subhanahu wata'ala ya yi hukuncin shi. Wannan ya isa ya fassara mana wannan. Inda al'umma gaba ɗaya za su taru don su amfanar da kai wani abu, wallahi ba za su iya amfanar da kai ba. Ciwon kai wannan da za ka ji, idan da za a taro likitocin duniyan nan kakaf, wallahi ba za su iya baka lafiya ba, sai in Allah subhanahu wata'ala ya kaddari za ka samu lafiya. Idan da za ka zama baka aihuwa, a taro likitocin duniya kakaf su duba ka, su baka kaza, su baka kaza, su yi kaza, wallahi ba za ka samu ‘ya'yan ba sai in Allah ya hukunta za ka samu. Saboda me? Aiki ne na Allah subhanahu wa ta'ala, shi yake yin yadda yake so a lokacin da yake so. Ɗan adam bai da dakali a cikin wannan, sai dai ya zama sababi, sababi kuma sai Allah ya hore mishi zai yi aiki. Idan wani abu ne kake buƙata, kana son kuɗi, ka bi, ka je kasuwa, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, sai ka samu kuɗi. Idan ka ɗauka cewa yunƙurin da ka yi ko kuma dagiyan da ka yi shi yasa ka samu kuɗi, ko kuma wane ya baka kuɗi sai ka ɗauka saboda shi ne, in da ba shi da ka shiga uku ka lalace. To akwai kuma wasu kamar yadda muka faɗa wanda suna da wannan abun kuma babu shi a cikin wannan lamarin. Akwai wani bagidaje wanda bai yi komai ba, Allah kuma ya ba shi kuɗin. Akwai kuma wanda wallahi ya fi ka jajircewa, ya fi ka naci, ya fi ka neman kuɗin, amma Allah bai bashi ba. Har yau yana faman abun da zai ci a ranan ne, har yau in ya samu abincin yau bai da na gobe. Kaga kenan ba ƙoƙarin ka ba ne ya baka. Allah subhanahu wataala kawai dama ya kaddara zaka samu, shi kenan zaka samu. Idan kuma fa ya yi ka cikin waɗanda ba za ka samu ba, wallahi duk hanyoyin da zaka bi ba za ka samu waɗannan abubuwan ba. Amma ba shi yake kore kuma al'akhdhu bil asbab ba, riko da sababi. Allah subhanahu wata'ala ya ce mu yi riko da sababi. Idan muka yi riko da sababi kuma ya dace Allah ya kaddari za mu samu wannan abun, sai ya hore mana. Idan kuma ba za mu samu ba, to lallai ba za mu samu waɗannan abubuwan ba. Sannan walau ijtama'u, su al'umman da za su haɗu, ala an yadurruka bi shay'in lan yadurruka illa bi shay'in qad kataba Allahu alayka, da kuma za su haɗu don su cutar da kai wani abu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za su iya cutar da kai ba sai da abun da Allah ya hukunta dama zai same ka. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Babu abun da zai same mu sai abun da Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta mana, shine majibincin mu, shi yake hukunta mana komi da komi. Duk abun da kaga ya same ka na muni, wallahi duk makircin mai makirci, Duk ƙulle-ƙullen mai ƙulle-ƙulle, duk tsafin mai tsafi, duk ƙarfin mulkin mai mulki, duk wani abun da mutum yake ji da shi ba zai iya maka abun da Allah bai maka ba. Ka samu wannan ganuwa ta tauhidi. Duk masifan mutum wallahi zai ganka ya barka in dai Allah bai hukunta cewa za ka samu wannan abun cutarwan ba. Idan kuma ya hukunta za ka samu, sai ka karɓi wannan ƙaddaran, ka gode mishi, ka kuma nemi ya kawo maka mafita a cikinta. Ina jin wa'azin Malam Ja'far, Allah ya mishi gafara, yake cewa duk fa waɗannan shehunai da malamai da waye-waye da ake tsoronsu, ake ganin cewa ba dama in sun yi abu kaza, in dai suka ce wane kaza zai same shi to sai ya same shi, suna da karama, suna da kaza kaza, ce shi fa wallahi baya tsoronsu. Kuma wallahi haka ba ma tsoronsu ba, kai ma bai kamata ka ji tsoronsu ba. Ya ce tsumma a juji ta fi su abun tsoro, saboda akwai yiwuwar in ka ɗauke ta akwai kunama zai iya harban ka ko zai iya cutar da kai. Tsumman juji ka ji tsoronta sama da waɗannan, saboda in ka ɗauka watakila akwai abun cutarwa zai iya cutar da kai. Amma duk wani ƙulle-ƙulle da za a yi, duk wasu abubuwan da za a yi, babu wani abun da zai same ka sai abun da Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta maka. Saboda haka aikin gwamnati kake yi, aikin kaza kake yi, kai malami ne, kai kaza ne, duk abun da kake yi, yi ƙoƙari kawai ka tsaya akan gaskiya, gaskiya da amana. Kada wai ka ji a ranka cewa saboda za a cutar da ni zan sauka kan layin gaskiya, saboda za a mini kaza zan sauka, saboda kaza zan sauka. Kada ka ji wannan. Allah nan da ya yi ka shi ya ce ka tsaya akan gaskiya. Kawai ka tsaya akan gaskiya, duk abun da ta ja maka, kamar yadda mawaƙi yake cewa in za ka faɗi, faɗi gaskiya, ko komi ta ka ja maka ta biya. Duk abun da za ka faɗa, ka faɗi gaskiya kuma ka tsaya akan gaskiya. Duk wasu awaƙi da za su biyo bayan gaskiyan nan, Allah subhanahu wataala zai kawo maka mafita akan waɗannan abubuwa. Wannan shine riwayan al-Imamu Tirmidhi. Wasu riwayoyi kamar na al-Imamu Ahmad bin Hanbal ya ce ta'arraf ila Allah fi rakha'i ya'rifuka fi shiddati. Ka san Allah, ka bauta mishi a lokacin da kake cikin yalwa, lokacin da kake wadace, lokacin da kake da lafiya, lokacin da kake da lokaci, lokacin da kake raye, ka bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, ka yi amfani da waɗannan lokutan wurin bautan Allah. A lokacin da kuma shidda, tsanani ya zo maka, ko dai ka rasa lafiya, ko dai ka rasa daman da za ka yi bautan, ko ka rasa kaza, ka rasa kaza, to Allah subhanahu wa ta'ala shi kuma zai kawo maka ɗauki a wannan halin da kake ciki. Kamar yana ƙara fassara bayanin da muka yi wato ainihin a baya. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa wa'lam anna ma akhta'aka lam yakun liyusibaka wa ma asabaka lam yakun liyukhti'aka. Ka sani cewa lallai duk abun da ya same ka dama can ba a yi shi zai kauce maka ba, kuma duk abun da ya kauce maka dama ba a yi shi don ya same ka ba. Kamar abun da dai bayanin da muka yi, da al'umma za su taru gaba ɗaya don su amfane ka ba za su iya ba, haka kuma da za su taru don su cutar da kai ba za su iya ba, sai abun da Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta cewa zai same ka na amfani ko kuma na sharri shine kaɗai zai same ka. Musabbibin shine Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka abun da duk ya same ka, sawa'un abu ne na alkhairi, abu ne na buɗi ko akasin haka, duka daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala ne. Haka in ka samu wani abu na promotion ne, ko na kuɗi ne, ko na wato ainihin kasuwa ta buɗe, ko wani abu mai kama da haka, duka wannan Allah ya hukunta cewa za ka same shi daman fil azal, tun asali. Idan kuma ka ga cewa ga abu ya kan kama, ya kan kama, kamar za ka samu, sai kuma ya watse, to dama Allah can bai zai same ka ba, can Allah bai hukunta cewa rabonka ba ne wannan. Wani sai an gama wata ƙofar za ta buɗe, ya gama sakankan cewa, ya gama sa rai, sai wannan abun ya zo ya ruguje. To kada ka yi tunanin cewa an jefe ka ne, ko wasu sun sa maka baki, ko sun sa hannu ko ƙafa, ko wani abu mai kama da haka. Kawai ka hukunta cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ya ƙaddari hakan zai faru, kuma ka roƙe shi ya sa hakan alkhairi ne. Bahaushe ya ce wai wani hani Menene wani hani baiwa ne ko? In Allah ya hana ka wani abu, to kaman baiwa ce Allah subhanahu wa ta'ala ya maka. Saboda me? Abubuwa wani abun zaka gan shi a zahiri alkhairi ne, amma kuma a ƙarƙashin ƙasa kai baka sani ba sharri ne. Wani abun kuma zaka gan shi a zahiri kaman sharri ne, amma kuma a ƙasa akwai alkhairi a tattare da shi. Saboda haka ka sallama wa Allah komai, wa ufawwidu amri ila Allah, ka sallama ma Allah komai, ka miƙa mishi komai a hannun shi. Kawai ka roƙi Allah ya tabbatar maka da alkhairi a rayuwarka. Duk abun da yake alkhairi ne, Allah ya haɗa ka da shi. Abun da yake sharri ne, Allah ya kaɗe maka shi daga rayuwarka. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa'lam anna nasra ma'a sabri, ka sani cewa lallai nasara yana tare da haƙuri. Nasara tana tare da haƙuri. Duk wanda kaga ya ci nasara a rayuwa, to lallai ya yi haƙuri. Duk abun da kake buƙata, in kuɗi kake buƙata, ba dare ɗaya za ka same shi ba. In ilimi kake buƙata, a shaddu ya fi zamowa dole sai ka jajirce, ka dage, ka ɓata lokaci kafin ka same shi. Idan wani muƙami kake nema, ba a take za ka samu ba. Idan wata abu kake nema ta rayuwar duniya, ba haka kawai za ka same shi a ɓagas ba. Dole sai ka yi haƙuri. Haka kuma bere in aljanna kake buƙata, min babi aula ya zamana cewa haƙuri sai ya fi na waɗannan abubuwan, saboda waɗannan abubuwan duka ba su kai aljanna girma da daraja ba. Aljanna ita ce kowannen mu yake buƙata a yanzu, ita ce hadafinmu, gayanmu, abun da muke so mu kai gare shi shine aljannan Allah subhanahu wa ta'ala. To duk abun da za ka samu nasara a rayuwarka ta duniya, sai ka yi haƙuri, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haƙuri kuma kamar yadda muka ambata ta waɗannan ɓangarorin: haƙurin biyayya ga Allah, haƙuri da saɓon Allah, haƙuri akan abun da Allah ya ƙaddara maka waɗanda ba za ka so su ba, zuciyarka ba za ta so su ba. Duka waɗannan abubuwan ka yi haƙuri, sai ka ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo maka mafita. Shi yasa ayar da muka kawo, innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin, sai Allah ya kawo bayan takawa sai ya kawo haƙuri. Bayan takawa sai Allah subhanahu wata'ala ya kawo haƙuri. Wato bayan ka kiyaye dokokin Allah kuma ka yi haƙuri. Shi yasa na ce wannan hadisin yana ƙarfafa waccar aya. Bayan ka kiyaye dokokin Allah, to ka yi haƙuri kuma akan abubuwan da za su biyo wato ainihin baya. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa annal faraja ma'al karabi, duk wani buɗi to tare da shi akwai kunci, akwai damuwowi, akwai abubuwa wanda wato zaka fiskance su na wahalhalu da sauran abubuwa. Saboda dama ba a samun buɗi ai sai an samu rufi. In abu ɗaya ke dama babu wani wannan, amma in dama ƙofar ta rufe, ka shiga cikin yanayi, ka shiga kaza, ka shiga kaza, ka shiga tsanani, to sai Allah subhanahu wata'ala daga nan sai ya kawo maka mafita, sai ya wato ainihin buɗe maka idan ka tsaya akan wato turban da ya ajiye ka akai. Saboda wasu jarrabawan Allah yana kawo su ne saboda ya ainihin gwada imaninka, saboda ya gwada ƙarfin imaninka, ya ga cewa ya za ka yi ta'amuli da waɗannan abubuwan da ya jarabce ka da su. Za ka yi haƙuri ne ko kuma za ka butulce mishi, ko za ka yi raki, ko za ka yi wani abu mai kama da haka. Tun da daman duk wani abun da muke ciki a rayuwar duniya jarabawa ce. Ɗayan biyu ne, in alkhairi ne sakamakonka shine ka gode ma Allah a kai ka kuma bauta mishi, shine godiyan da za ka yi ma Allah. Idan kuma sharri ne, ka yi haƙuri, ka nemi Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye maka, kuma kada ya zama silan kaucewanka daga kan hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ajaban li amri mu'min inna amrahu kullahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min in asabathu sarra'u shakara fa kana khairan lahu wa in asabathu darra'u sabara fa kana khairan lahu. Lamarin mu'mini duka abun burgewa ne, abun burgewa ne lamarin mu'mini. Saboda me? Saboda duk abun da ya faru da shi alkhairi yake ɗaukan shi. Idan alkhairi ya same shi, abun farin ciki da annashuwa, sai ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ya gode mishi da baki, sannan kuma ayyukan shi su nuna godiyan Allah subhanahu wa ta'ala.
Idan ka gode ma Allah da baki amma ayyukanka kuma suka nuna butulce ma Allah, baka gode ma Allah ba. Ka gode ma Allah da baki da kuma gabanka gaba ɗaya ta hanyar mishi biyayya. Sannan kuma idan wani abu mummuna ya samu mu'mini sai ya yi haƙuri, sai wannan haƙurin ya zamo mishi alkhairi, ya zamo mishi wato ainihin haske, kamar yadda wani wurin Annabi ya ce wa sabru diya'un, haƙuri haske ne. Haske wato malamai a nan suka ce an yi amfani da kalmar diya saboda diya yawanci ana amfani da shi a haske mai ƙuna, kamar yadda Allah ya ce huwallazi ja'ala lakum shamsa diya'an wal qamara Nura, ko shi ya sanya muku haske, wato rana ta zamo haske, haske mai ƙuna, saboda hasken rana tana da ƙuna. Sannan kuma haske na wata ta zamo nur, ko kuma wata ya zamo muku wato haske, haske na nur. To an ce asabru diya'un, haske, haƙuri wato haske ne, sai aka siffanta shi da irin wannan hasken saboda akwai ƙuna. Duk wanda ka ji wai an ce yayi haƙuri, to lallai an san akwai wani abu ne da wato ya taɓa shi, da ya ƙuna mishi rai ko wani abu mai kama da haka. Wa inna ma'al usri yusra, sannan kuma tare da wahala akwai sauƙi. Duk wani abun da ya zo na wahala, to ka tabbatar cewa sauƙi yana biyo wannan lamarin. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ce fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, ya maimaita waɗannan. Malamai suka ce al'usru da al-yusru da suka maimaitu a waɗannan ayoyin, ƙa'ida idan aka samu suna ya zo da na kira sai ya maimaitu a wuri ɗaya, to na biyu ba shine na ɗaya ba. Idan kuma aka same shi da ma'arifa sai ya maimaitu, to na biyun shine na ɗayan. Shi yasa ma'al usri, al'usru da ya maimaitu da ma'arifa da alifun da lamun, sai malamai suka ce abun da ake nufi al'usrun guda ɗaya ne, na biyun dai shine na farkon. Tsanani na biyun, kunci, wahala na biyun shine na farkon, shi aka maimaita. Amma yusru da aka ce yusra a sake da na kira ba tare da an kawo shi da ma'arifa ba, to wannan kuma na biyun ba shine na farkon ba. Ta wannan sai suka ce kenan kowane wahala yana tare da sauƙi guda biyu, duk wahala guda ɗaya yana tare da sauƙi guda biyu. Ibn Kasir da sauran malaman tafsiri sun yi wannan bayani a cikin tafasir nasu na wannan aya. Ya ku ‘yan uwa, a taƙaice saƙon wannan muhadara shine kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala a duk halin da muka tsinci kanmu. Duk abun da ka tsinci kanka, duk yanayin da ka tsinci kanka, to ka kiyaye dokokin Allah kuma ka miƙa mishi lamuranka 100%, ka kuma yi haƙuri akan duk yanayin da za ka samu kanka. Shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala sai ya kawo maka ɗauki, ya wato ainihin taimake ka a cikin lamuranka gaba ɗaya, kamar yadda ayoyi da hadisan da muka kawo suka yi ta nuni akan waɗannan abubuwa. Za mu dakata a nan, muna fatan abun da muka faɗa na daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon amfani da shi, ya kuma ba mu lada ni da ku gaba ɗaya. Waɗanda muka kuskure saboda ƙarancin ilimi, bincike, ko kuma kuskure irin na ɗan adam, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ganar da mu ya kuma ba mu ikon bin shi. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.